الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Alhamdulillahi al'ummar Nijar, summa alhamdulillahi, summa alhamdulillah. Allah mun gode maka, muna kuma ƙara gode maka. Jami'an tsaron ƙasanmu, kulliyomin muna cewa Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku albarka. Kuna hidda muna kitse a wuta tare da addu'o'i da bayan Allah suke muku a cikin ƙasarmu ta Nijar da wajenta. Ƙarƙashin jagorancin jagoran jagorori, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani. Allah, ba za mu gudu ba, ba za mu ja baya ba, ba za mu daina ba, ɗaga hannayenmu muna roƙo ga ƙasarmu, Allah ka ba ta kariya. Allah, ba za mu gudu ba, ba za mu ja da baya ba, ba za mu daina ba, yi ma waɗanda ba su son ƙasarmu da alkhairi mugunyan addu'a, ba za mu daina ba ya Allah. Domin kariya muke nema, Allah ka bamu daga masu neman su sanya mana ƙasa cikin wani yanayi. Al'ummar mu ta Nijar, mu ƙara gode wa Allah, mu kuma ƙara gode masa, mu kuma ƙara gode masa. Alhamdulillahi summa alhamdulillahi summa alhamdulillah. Muna ma Allah godiya, muna kuma ƙara gode masa, muna jaddada kuma godiyanmu zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, majibincin kullu al'amur. ‘Yan uwa masu albarka, ku duba cikin wata ɗaya zuwa biyu irin ragargazar da 'yan ta'adda suke samu a hannun sojojinmu na Nijar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna maka godiya Allah. Ku ci gaba da ragargaje su sojojinmu. Sojinmu na Nijar bai jira sai an kai hari zai kai hari. Kwanaki mun yi muku wani bayani a cikin wani shiri da muka yi, muka ce muku sojinmu ko da sanda zai iya yaƙi. Wannan babu wani kafara a cikin wannan bayani nau, kuma ba alfahari ba ne, haka nan ne. Sojojinmu ba su jiran sai an kawo musu hari sannan su kai hari. Muna muku godiya. Allah kuma shi ƙara kawo muku ɗauki akan dukkan lamuran sojojinmu na Nijar. Jami'an tsaronmu manya da ƙanana, an jinjina muku, an kuma gode muku, ana kuma ƙara gode muku bisa ga ƙoƙarin da kuke yi na kishin ƙasa tamu ta Nijar. Don haka Allah ya ce idan ya baka shugaba, shugaban nan ka taya shi da addu'a, ka bi shi da addu'a, nasarori suna zuwa. Hausa sun ka ce bayan wuya sai daɗi. Mun shiga wani sahu na yaƙi da 'yan ta'adda wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ta kowane ɓangare kusurwar Nijar guda huɗu Allah yake ba mu nasara akan waɗannan sakarkaru. Ku duba waɗannan 'yan ta'adda la'anannun Allah da Allah ya la'ane su, ya hidda su daga cikin rahamarsa. Ku duba adadin da an karakkace kwana jiya jiya, ko in ce shekaran jiya, ko in ce jiya, ko in ce da yau ma. Adadin da ya kai mizanin da ma ya kusan 300 da wani abu wanda an ka kashe na 'yan ta'adda, domin akwai waɗanda an ka gani, akwai waɗanda ma ba a gansu ba kuma an kashe su. Sojojin mu, Allah ya kama muku. Ƙasan nan ita kaɗai muke da ita, kuma jinjina ce gare ku mun kai akan wannan addu'a da kuma wannan shiri. Ya zamo jinjina gare ku, chef d'état-major. A ƙara azama, a ƙara azama, a ƙara azama. Kuna aiki kuma al'ummar Nijar na gani. Service de renseignement tamu ta Nijar, an jinjina muku. Kuna aiki kuma al'ummar Nijar na gani. Tungurungum uwa uba kenan. Jagoran ƙasa, shugaban al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani, mun jinjina maka, mun jinjina maka, mun kuma ƙara jinjina maka, mun kuma gode ma Allah. Ta haka ‘yan uwa masu albarka, muke kira ga mutanen da suke ganin tasu riba ita ce sai sun samu Nijar matsaloli, sun shiga cikin duhu, duhun kuma ƙaruwa yake, ba za shi ja baya ba. Don haka al'ummar mu ta Nijar, A ƙara ƙaimi da sa idanu akan iyakokinmu. Ko menene ya motsa, ko menene kun ka gan shi yana ɗauke da wani abu, kai ko da buzuzu ne wannan wanda yake tafiya inda aka yi kashi yana mulmula yana tafiya da shi, ko buzuzu ne kun ga shi na mulmula wannan abu shi na tafiya da shi, ku tsaida, ku bincika, ko kuma ku gaya ma jami'an tsaron mu, za ku sha mamaki. FDS, Allah ya saka muku da alheri. Don haka shi tsaro ya rataya akan dukkan ɗan ƙasa, da mai iya ba da labari, da mai gani, da wanda kuma iya tarewa. Jami'an tsaronmu suna jiran ku da bayani wanda zai gamsar da su, ba kuma za a ɗauka minti ɗaya ba za ku ga sakamakon da za su zo muku da shi na akan labarin da kun ka ba su. Da haka ‘yan uwa masu albarka, ƙasanmu tana da kayan yaƙi, ƙasanmu na da kayan aiki, ƙasanmu na da sojoji na mayaƙa, ƙasanmu na da kowane nau'i na yaƙi. Abin da muke so ga al'umma na ƙasa, ku ba da goyon baya, ku tallafa ma ƙasarmu ta Nijar. Ci gaba na tunkaro mu, ƙasarmu ba za ta zamo kamar sauran ƙasashe ba. ‘Yan ƙasa da sun ka rabu da ƙasa sun ka koma wani ɓangare, to su bari, in za su bari tun dare bai ƙare musu ba wani sabon dare. In ba za su bari ba, mu dai muna tare da Allah, ƙasanmu na tare da Allah, shugaban ƙasanmu na tare da Allah, jagoran rukkanmu bayan Allah, jami'an tsaronmu suna tare da Allah. Ubangiji zai ci gaba da bamu nasara, insha Allahu rabbil alamin. Za a sha mamaki. Nijar ba za ta zama a ƙarƙashin shaiɗanu ba har abada lillahi. Don haka wannan babban albishir da sojojinmu suke ci gaba da kawo mana mu al'ummar Nijar, muna ma Allah godiya, muna kuma jin daɗin shi, muna kuma ƙara godewa. Me yasa muke ƙara gode ma Allah? Saboda wannan albishir ba ƙaramin albishir ba ne, wannan jajircewa ba ƙaramar jajircewa ba ce sojojinmu suke yi, ganin ba za su bar dukkan wani ɗan ta'adda shi lumfashi ba da kuma wani maƙiyin Nijar. Domin akwai ta'addanci da makamai, akwai ta'addanci na annamimanci, akwai ta'addanci na haɗa wannan da wancan domin su zo su yi ɓata wani abu. Jama'an tsaronmu idon suna kan maƙiyan Nijar, kuma insha Allahu ƙasarmu ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta samu nasara akan waɗannan mutane da suke neman su lalata mana da ƙasa. Allah, mun miƙa kukanmu gare ka. Allah, mun miƙa kukanmu gare ka, mu al'ummar Nijar na gari, ba waɗanda ke neman ƙasarmu ta shiga cikin wani yanayin da suke son su ga ta shiga ba. Allah, kada ka bari. Allah, kada ka bari. Allah, muna roƙonka Allah, da girmanka da izzatika da ɗaukakarka da karamarka Allah, da soyayyarka da kake ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka dafa ma sojojinmu. Allah, ka kama ma shugaban ƙasa General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani. Allah, ka dafa musu. Allah, kada ka kunyatar da mu. Allah, muna sujada. Allah, muna ruku'i. Allah, muna tsayuwa. Allah, muna karantawa. Allah, muna roƙo gare ka Allah. Mun sallama a ƙofar ka ya Allah, ka kama mu Nijar. Allah, muna roƙo gare ka ka kama mu ƙasarmu da shugabanninmu masu neman su ga sai mun ci baya a ƙasarmu. Allah, kai ka ce a roƙe ka da ƙudurarka, da iradarka, da yardarka, da amincewarka. Allah, ka rugurguza su, maza ne walau mata ne, cikin ƙasa suke ko wajen ƙasa suke. Ubangiji Allah, ka rugurguza su. Allah, kada ka bar ko da kayan da suke sakawa a gansu. Allah, ka yamutsar da su. Allah, ka sanya su tashin hankali bainahum, tsakaninsu. Allah, muna maka godiya, muna kuma ƙara gode maka. Al'umma, bayan abin da zai zamo wa kira gare mu, mu al'ummar Nijar, mu tashi tsaye ga kama mu ƙasar mu da addu'a da kuma sa idanu akan iyakokinmu. Babu wani abun da za mu iya yi ma al'umma wanda ya fi wannan. Ba za mu taɓa yi ma ƙasar mu mummunan fata ba, ba za mu taɓa shiga sahun waɗanda ke son su lalata mana ƙasa ba saboda wani buri da kuma ba cika zai yi ba. Ainihin ma wannan burin, wannan buƙatar ta riga ta wuce. Mai son wannan buƙatar ne har yanzu bai fahimta ba, ba su gane ba kuma. Allah, ka ba mu ruwan sama masu albarka. Allah, ka ba mu ruwan sama masu albarka.
Allah ka tsare muna ƙasarmu, Allah ka tsare muna ita, ka ba mu cimaka wadda al'ummarka za su ci da kuma dabbobinmu. Ubangiji Allah, dukkan mu gaba ɗaya da ƙasarmu da mu ƙarƙashin ikonka muke, kai kake tafiyar da lamurran ƙasarmu. Allah ka dafa ma Nijar. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Tillabéri, albishir muke muku, ‘'yan kwanuka masu zuwa za ku manta da an yi ta'addanci cikin yankin nan naku insha Allahu. Kuna gani dai da idonku, ba sai an yi muku ƙarin bayani ba. Albishir muke muku kuma haka ne, haka kuma za ta kasance a ‘'yan kwanuka masu zuwa, ba ma jihar Tillabéri ba, ƙasa gaba ɗaya, bi iznillahi sai Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Muddin Allah kana kama ma jami'an tsaronmu bisa ga jan ƙoƙarin da suke.